أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin dafa'i mujarrabin, sirrin dafa'i da ibdali sihiri wanda ya zamanto mujarrabin ne. Wannan sirrin dafa'i gagarumi ne idan ka yi ƙoƙari ka aikata shi, domin idan ka yi shi, in an yi maka sihiri ba zai kama ka ba da yardan Allah. Kuma in dai akwai sihiri a jikinka, insha Allah komai ƙarfi sihirin sai ya warware bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratu Tauba, Suratu Tauba kafa uku, amma daban-daban za a yi wannan rubutun. Za a rubuta Suratu Tauba kowane, idan aka yi na farko a wanke shi daban, idan aka yi na biyu a wanke shi daban, idan aka yi na uku a wanke shi daban. Sai an tabbatar akwai wannan rubutun a kasa, an gama rubutun, domin a kwana uku a jere ake yi wannan sirrin. Na'am, idan ka yi wannan, sannan sai ka samu wato ganyen bishiyan gawo. Ganyen bishiyan gawo ake samowa. Idan ka samu wannan ganyen, sai a dake wannan ganyen, a dake shi sosai ya zamo gari. Idan aka dake shi, sai a tankade ya zamo gari. Wajen idan ka samu wannan ganyen an dake ya zama gari, sai a zuba shi a wani guri, sai a haɗa shi waje ɗaya. Sannan ranar farkon da zaka fara yin amfani da wannan aikin, wato zaka daren Asabar, daren Asabar, misali yanzu kamar ranar Juma'a, misali gobe Juma'a, dare dare ranar Asabar, a cikin daren Asabar, ƙarfe 1 dare na Asabar, sai ka ɗau wannan rubutu na farko, sai ka ɗau wannan wato garin nan, sai ka diba, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutun. Nam, sai ka dan ajiye yayi minti 30. Bayan minti 30 sai ka ɗau wannan rubutun ka je ka yi wanka da shi. Amma yayin da kake wankan na, ba so kowa ya ganka. A wajen da babu najasa za ka je ka yi wanka da wannan rubutun, amma ba so kowa ya ganka. In ka gama wanka da shi, kar ka goge jikinka, ka bar wannan ruwan rubutun wanda ka yi wanka da shi ya bushe a jikinka. Kar ka ce za ka samu tsumma ka goge jikinka, ba goge jiki, ina fata an gane. Idan ka gama ranar farko, wato daren Lahadi, shi ma haka za ka kara yi, kuma da daren Litinin. Wannan kwanaki ukun da ake yi amfani da wannan rubutu guda uku din kenan. Kamar yadda ka yi amfani da na farko din, haka za ka yi amfani da na biyu, haka za ka yi amfani da na uku. Ba so kowa ya ganka, domin idan kana cikin wannan wankan, wanda idan wani ya ganka, wanda ya ganka ɗin nan sai ya kamu da rashin lafiya. Nan wannan shine ka'idan. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. In dai dafa'i kake so, da Allah ka yi wannan. In dai an yi maka sihiri, ka yi magani, ka yi magani, abin ya ki, ka yi amfani da wannan sirri, insha Allah komai tasirin sihirin sai ya warware bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya sa mu dace kuma ya sa mana ijaba a cikin sa. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.